Yau za mu yi magana kan feminine washes, waɗannan sabulan da ake siyan ma mata na wanke private part, waɗanda wasu za su ga in ma baki da shi a matsayinki na mace a gidanki baki kai ba, baki isa ba, an baro ki baya. Wasu matan suna ji ba ma wai dan suna so ba, kawai dan ganin kowa ya siya ana ta ririta abu sai su je su siya. Wasu har cewa suke in kina amfani da shi ba za ki kamu da vaginal infections ba. Wasu har da ƙarin cewa in kina amfani da shi zai yi miki kayan mata stuff, zai sa ki zai taya ki tightening private part ɗinki da sauransu. Like, ya kamata mu ji tsoron Allah. Kafin ka siyar da abu, ka faɗi iya abin da ka san zai yi tsakani da Allah, ba wai ka ta faɗin abubuwa saboda mutane su zo su siya ba, ka ta ƙaryayyaki saboda mutane su zo su siya. Abin da nake so mu sani shine companies ɗin da suke waɗannan feminine washes ɗin da masu sayar da feminine washes ɗin suna amfani da wani kalan marketing ne da yake sa mata su ji ba su isa ba in ba su siya ba, shi ke tunzura mata suna zuwa suna siya. A nan za su ce sun siya, sun yi amfani da shi, ya musu kaza, musu kaza. Wasu ba gaskiya suke faɗa ba, kawai suna faɗa ne saboda sun ji wasu sun ce ya musu, bari su ma su yi joining su ce su ma ya musu. So abin da nake so mu sani shine ba dole ne sai ki amfani da feminine wash ba, ba dole ba ne. Idan kuma kin ji kina so ki amfani da feminine wash, akwai waɗanda bai kamata ki amfani da su ba, sa'annan kuma akwai yanda bai kamata ki amfani da feminine wash ba. To idan baki san wannan ba, za ki iya zuwa, instead of ki je ki samu abubuwan nan da aka gaya miki za ki iya samu, sai ki je kwaso ma kanki aiki. Ko dai ki zo kina yawan kamuwa da infections, ko kuma ki zo ma ki samu irregular bleeding. Haka kawai ana zaune sai ki dinga samun spotting saboda wannan feminine wash ɗin yana irritating jikinki. Na samu cases kusan uku na mata daga fara amfani da wani kalan feminine wash suka zo suna ta samun spotting, regular bleeding da sauransu. And at the end of the day da aka so suka yi stopping waɗannan abin, sai kuma abin ya zo ya wuce after some time. So wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Abu na farko da ya kamata ki kiyaye in za ki siyi feminine wash ko kuma za ki patronizing all these different varieties of feminine wash shine, number one, duk wani feminine wash da yake da ƙanshi, avoid it. Kun ji ni da kyau? Duk wani feminine wash da yake da ƙanshi, wato akwai turare a ciki yana ƙanshi, ƙanshi na tashi, avoid it. Wannan turaren da yake ciki zai irritating private part ɗinki, zai iya tampering da pH na private part ɗinki. Hakan zai ba ma ƙananu ƙananun ƙwayoyin halittu, wato microbes, dama su zo su zauna a private part ɗinki, su baje hajan su, su causing miki infection. So kun ga garin neman gira an rasa ido. Kin je kin siyo feminine wash ɗinki saboda ki yi abubuwa, ki ƙara abubuwa, ki samu abubuwan da aka gaggaya miki za ki samu, amma kin zo at the end of the day kin coming down da infection saboda kin amfani da feminine wash mai ƙanshi. Abu na biyu, in ma kin siyi feminine wash ɗin da ba shi da ƙanshi za ki yi amfani da shi, abin da nake so ku sani shine ba a sawa can cikin jiki. In ma kin ce za ki dole dole ke sai kin yi amfani da shi, number one, ki samo wanda ba shi da ƙanshi. Number two, sama sama kawai za ki wanke, ban da can ciki. Already duk wanda ya saba following abubuwan da nake a social media, kun san ina yawan magana kan cewa ba a wanke can cikin jiki. Mata, ya kamata mu san wannan. Ko da a ce baki taɓa koyan komai daga gurina ba, ki san wannan: ba a wanke can cikin jiki. Ba a wanke can cikin jiki. Allah ya abin shi yanda zai da kanshi, zai dinga wanke kanshi, yana fitar da abin da yake ciki, shi yasa muke samun vaginal discharges. So ba a wanke, ko da ba komai ba, ba a sa hannu a ce za a wanko abin da ke ciki, balle har a ɗibi wani wai feminine wash a sa ciki a ce za a wanke, ba a yi. So in ma kin dage, kin nace, kin rantse da Allah sai kin amfani da feminine wash, fine. Amma dai ki avoiding mai ƙanshi, sa'annan kuma kar ki sa shi can cikin jikinki, ki wanke sama sama inda ake gani, ki sa ruwa ki rinsing da kyau, ki bar shi, shikenan. Idan kuma ba ki amfani da any form of feminine wash, sai ki dinga sa ruwa kina wanke jikinki da kyau yanda ya kamata. Inda halin kina da ruwan ɗumi ki amfani da shi, ki wanke jikinki da kyau yanda ya kamata, sai ki tsane jikinki. Ina gaya muku wannan kafin ki maida pant. Like, na yi bidiyo kan abubuwa da ya kamata kowace mace ta sani, waɗanda in dai har kika san su kina kiyaye su, in dai har kika san su kina kiyaye su, to ke da vaginal infection insha Allah za ku yi haka. Ke da infection za ku yi haka. So wannan bidiyon da na zai linking muku bidiyon a nan ko kuma at the end of this video, sai ku yi ƙoƙari ku kalla. So wannan bidiyon da na yi, na ɗebo ne daga cikin littafin da na rubuta, like comprehensive littafi na rubuta kan abubuwan da suka shafi mata, kula da jiki, vaginal infection, za ki kare kanki. Like, in dai har kika karanta wannan littafin nawa, To insha Allah ina mai tabbatar miki da cewa ke da vaginal infection kun yi ba abu zaki je ki sake amfani da shi ba, ba wani kaya ne zan baki in ce gashi nan ki je ki dinga sa. Kawai abubuwa ne zan gaya miki wanda zaki abinki ba wanda ma ya san kin yi, and zaki rabu da vaginal infection. And littafin ya zo da bonuses da yawa da na san mata suna so. So duk wanda yake da ra'ayi sai duba description na wannan bidiyon, zai ga link ɗin da zai kai shi inda zai iya sayan bidiyon, ko kuma ya tura mini, ko kuma ya dropping comment, ni kuma zan yi replying mishi. So mu koma kan maganar mu na feminine washes masu ƙanshi. Mata, ya kamata mu yi ma kanmu karatun ta natsu. Ana gaya mana cewa ai in baki kaza ba, baki kai ba, baki me ba, baki ba, sai ki ji duk kamar kowa ya baro ki baya, kamar mata duk an wuce ki in baki sai abu kaza kike amfani da shi ba. When abun nan yanda ake ririta shi ba haka yake ba. Kawai strategy, marketing strategy ne da ake amfani da shi domin a calling attention ɗinki, a sa ki ji kamar in baki siya ba shi kenan taki ta ƙare as mace, wanda kuma ba gaskiya ba ne. So ni nakan faɗa kuma zan ci gaba da faɗa. Amfani da ruwa kawai ki tsarki ki wanke jikinki ya wadatar. Amma in za ki amfani da feminine wash, to kamar yadda na gaya muku, kar ki amfani da mai ƙanshi, sa'annan kuma kar ki saka shi can cikin jikinki, kawai ki wanke sama sama, kuma ki amfani da ruwa masu yawa ki wanke gabanki, ki tabbatar kin wanke thoroughly, kin cire duk wannan abin da kika sa. Sannan duk lokacin da kika fara amfani da feminine wash kika ga wani canji a jikinki, sai ki ƙoƙari ki je a duba ki. Akwai yiwuwar wannan feminine wash ɗin ne yake irritating ɗinki. Jiki kala kala ne, mutane kala kala ne, abin da zan react ma ba shi zaki react ma ba, abin da waccan za ta react ma ba shi wata za ta react ma ba. So saboda haka yake da matuƙar muhimmanci sai mu dinga kula. Kamar yadda na gaya muku, akwai mata da na samu kusan uku, daga fara amfani da feminine washes kawai sai suka zo suna samun spotting, suna ɗan samun issues. Amma kuma da aka zo ana tunanin wani matsala ne kaza kaza. Ƙarshe dai bincike bincike aka gano lokacin suka fara amfani da feminine washes ɗin nan, around lokacin ne suka fara samun wannan problem ɗin. Da aka zo aka yi stopping kuma sai abin ya zo ya yi resolving. Idan kin koyi wani abu daga cikin wannan bidiyon, ki ƙoƙari ki like bidiyon nan, ki leaving comment na me kika koya, sa'annan kuma ki subscribe ma channel ɗina domin ku yi motivating ɗina, ku ƙarfafa min gwiwa na ci gaba da kawo muku videos irin waɗannan. Sannan kuma idan akwai abin da kuke so na yi magana kai, za ku iya rubutawa a comment section. Insha Allah zan going through comments ɗin, sannan zan yi abin da ya dace. Allah sa mu dace.